Sabuwar baraka da ta kunno kai tsakanin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, jagoran jam'iyyar NNPP, da kuma gwamnatin Tinubu, ta sanya shakku a zukatan 'yan Najeriya kan yiwuwar haɗin gwiwa da ake raɗe-raɗin cewa za su yi gabanin zaɓen shekara ta 2027. Binciken jaridar Punch ya gano cewa tun ba yanzu ba wasu 'yan ƙasar ke ɗora ayar tambaya akan wasu matakai da ake ganin gwamnatin Tinubu na ɗauka da yawan ganawar da shugabannin ke yi. Lamarin da wasu suka fassara da share fagen komawar Kwankwaso cikin jam'iyyar APC. A kwanakin nan dai, Kwankwaso ya yi zazzafan suka ga gwamnatin Tinubu kan yadda ta yi watsi da yankin arewacin Najeriya, tare da zargin gwamnatin da fifita kudancin Najeriya, abinda masana harkokin siyasa ke ganin cewa na iya zama barazana ga ƙoƙarin Tinubu na samun ƙuri'un jihar Kano da kuma yankin arewa gabanin zaɓen 2027. Mai taimakawa shugaban ƙasa kan yaɗa labarai Sunday Dare ya musanta zargin Kwankwaso, wanda ya bayyana cewa Arewa tana amfana sosai daga mulkin Tinubu, kamar shimfiɗa hanyar Abuja zuwa Kaduna zuwa Kano, da gina bututun iskar gas daga Ajaokuta zuwa Kano, da wasu muhimman ayyukan gona da fannin lafiya a yankin. Duk da wannan martani, Kwankwaso bai ja da baya ba, domin a ranar Juma'a da ta gabata ya karɓi dubban 'yan jam'iyyar APC da suka sauya sheƙa zuwa NNPP a jihar Kano, yana mai cewa sabon jagorancin su a Kano ne ke janyo mutane cikin tafiyar NNPP. Sai dai hadimin Tinubu Daniel Bwala ya ce kalaman na Kwankwaso dabarar siyasa ce kawai domin ya samu damar komawa teburin tattaunawa da shugaba Tinubu, inda ya ƙara da cewa Kwankwaso ba zai iya cika burinsa na siyasa ba har sai ya haɗa kai da Tinubu. Bwala ya ƙara da cewa janye jiki da Kwankwaso ya daga cikin masu haɗakar adawa ya yi shi ne da gangan, yana mai nuni da cewa salo ne kawai da jagoran NNPP ke amfani da shi na ci gaba da zama mai tasiri a cikin lamuran siyasar Najeriya. Amma kuma NNPP ta musanta duk wani yunkurin haɗin gwiwa da APC ko shugaba Tinubu, kamar yadda Prince Nweze Onu, mataimakin shugaban jam'iyyar na kudu maso gabashin Najeriya, ya bayyana, inda ya ce labarin a kafafen sada zumunta kawai ake ƙirƙirarsa kuma a can ake yaɗa shi. Har ila yau makusancin Kwankwaso Buba Galadima ya ce ganawar Kwankwaso da Tinubu a baya-bayan nan ba ta da nasaba da siyasa. Yana mai cewa Kwankwaso ya halarci taro ne da Majalisar Ɗinkin Duniya ta shirya kan dasa itatuwa. DW Hausa, Ukashatu Ibrahim Wakili.
DW Hausa, Hausa, Hausa.